Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 11 wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Maryama sam kuka bai zo mata ba sai da ta doshi ƙofar gidan su Muhibba, inda ta hango abbanta da Faffa suna magana. Tana zuwa ta miƙa abbanta yaron tare da durƙushewa gurin, ta saki kuka tana faɗin, "Sun kashe shi Abba, sun kashe min yaro, wallahi ba zan bar su ba Abba na." Tsaye suka yi babu wanda ya iya koda ƙwaƙƙwaran motsi, sai daga baya Baffa ya ja numfashi bayan sun tabbatar da yaron ya rasu ya ce, "Wa ya kashe shi, Maryama?" Cikin kyarma ta ce, "Hasna ce Baffa, ita ne ta kashe min yaro Baffa. Har yanzu Muhibba bata san inda kanta yake ba. Duk sanadin wannan yaron ta wahala sosai Baffa. Sannan ko da sau ɗaya bata rungumi yaronta ba Baffa. Me yasa za su kashe mata yaro? Me yasa Abba? Me ya hana ba su zo suka kashe ni ba su bar Muhibbata da yaronta?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin tabbata ita ta kashe shi Maryama? Cewa Abban yana kallon ta ɗauke da tsantsar ɓacin rai. Wallahi ita ce Abba. A harzuƙe ya buɗe motar shi da niyyar shiga, amma Baffan ya tsayar da shi ta hanyar kama hannun shi cikin sanyin murya ya ce, "Ina zaka je? Wannan karon ba zan bar su ba, ƙarar su zan yi, wallahi sai sun shuke abin da suka girba. Wato duk rashin mutuncin da suka yi a baya bai ishe su ba har sai sun kashe wa yarinya yaronta. Wannan wani irin rashin imani ne? Har yanzu fa Muhibba bata san abin da yake a kanta ba. Bare a yi tunanin samun sauƙinta, amma shine za su kashe yaron da take shan azaba a kan shi, a kan me? Na ji, amma don Allah ka dakata mu yi magana tukun kafin ka tafi," Baffan ya faɗa. Yaron ya saka a motar tare da juyawa yana faɗin, "Ina jin ka." Cikin kuka Maryama ta ce, "Abba, don Allah kar ka saurare shi, wallahi cewa zai yi a bar su." Murmushin ƙarfin hali Baffan ya yi tare da shafa kan Maryam a hankali ya ce, "Ki yi addu'a a cikin zuciyarki Maryama. Kafin mu dawo insha Allahu Allah zai yaye miki baƙin cikinki, ya musanya miki da farin ciki, kin ji ko Maryama?" Juyawa ya kama hannun Abban yana faɗin, "Mu shiga ciki don Allah. Maryama, ki jira mu a nan, kin ji ko?" Shiga suka yi zauren gidan yayin da Baffa yake faɗawa Abban wai don Allah su bar su da Allah kawai. Ba sai sun shigar da wata ƙara ba, saboda hakan ma gargaɗi ne ga Abdallah, tunda don ta haifi yaro ya aure ta, to gashi ta haifa kuma Allah ya amshe bai bar masa ba. Sannan ƙila rasuwar yaron ce ma mafi a'ala gare su, tunda ba su san iya abin da zai haifar ba in dai yaron na raye. Alabashi sai a raba auren idan Muhibbar ta samu sauƙi. Da ƙyar Baffan ya samu Abban ya haƙura, sannan suka ɗungunzuma suka tafi asibitin. A can ma an sha fama da Umman Muhibbar don fir ta ce wallahi bata yadda ba. Har sai da Abban Maryama ya ja ta gefe guda, sannan ba su ɓata lokaci ba aka shirya yaron aka tafi da shi gidansa na gaskiya, wanda ake fata ya zama mai ceto ga iyayensa. Duk da azabar da yake ji a dukkan jikinsa, hakan bai hana shi jefa mata wani mahaukacin kallo ba, tare da sake mata tsawa yana faɗin, "Me ya kawo ki nan? Haka ke ma uban me kike a nan?" Matsowa ta yi kusa da shi tana share ƙwallon da suka zubo mata, a hankali ta kira sunan shi, "Abdallah." Cikin tsawa ya ce, "Kar ki sake ki kira sunana Hasna, kar ki kuma. Wa ya kawo ki nan? Sannan me kike yi a nan?" Murya na rawa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Abdallah, ka yi accident ne." Ƙoƙarin miƙewa yake, saurin komawa ya kwanta tare da cije baki. Kanshi ta yo da sauri ta dafa ƙirjin shi tana faɗin, "Ka saurare ni don Allah." Da sauri ya buɗe idon shi tare da sa hannun shi guda ya jefar da hannun, "Kar ki kuskura ki ƙara taɓa ni Hasna. Faɗa min wa ya kawo ni nan?" Cikin kuka ta ce, "Ni ce Abdallah, wa ya kira ki? Don Allah ka saurare ni Abdallah. Faisal ya kira ni lokacin kana cikin mawuyacin hali, shine fa na kawo ka nan aka duba ka. Please ka koma ka kwanta, kana buƙatar hutu. Ya isa Hasna. Kar ki ƙara faɗa min wani abu, bana son jin komai daga gare ki." Abdallah a tsawace ya ce, "Ki fita don Allah." Ɗaga murya yana kiran nurse ya ce, "Don Allah a kawo masa ɗauki." Da sauri nurse ta shigo tana tambayar me yake faruwa. Ganin Hasna durƙushe gaban gadon tana kuka yasa ta yi kan Abdallah a ruɗe tana kuma tambayar shi ko lafiya. Kai tsaye ce mata don Allah ta taimake shi, ina son na fita ne yanzu. Zaro ido ce tana kallon shi, a hankali ta ce, "Ba yadda za a yi ka fita. Baka ga halin da kake ciki ba ne?" Cije lips ɗin shi yayi yana kallon ta da jajayen idon shi ya ce, "Ko saboda kina da iko da rayuwar Abdallah ko?" Girgiza kai ta tana faɗin, "Ba haka ba ne, amma ka duba yanayin da kake ciki. Wannan kuma matsala ta ce ba taki ba. Ba ni aron wayarki," ya faɗa tare da miƙa mata hannu.
Bata musa ba, ta fito da wayarta ta miƙa mishi. Number Faisal ya saka ya kira shi, ya ce ya zo ya ɗauke shi yanzu, sannan ya miƙa mata wayar. Mintunan da ba su wuce 30 ba Faisal ɗin ya iso. Ya yi bala'in ruɗewa ganin yanayin da Abdallah ke ciki, yayin da ya roƙe shi ya tsaya ya warke sannan. Ƙememe ya ƙi, duk kuwa da yawan mutanen da suka ba shi haƙuri, amma ya ce wallahi mutuwa kaɗai za ta tsayar da shi daga barin asibitin. Hasna kan banda kuka babu abin da take yi. Ganin ya kafe ya sa Faisal ɗin yarda ya ɗauke shi, duk da ma'aikatan asibitin sun ƙi amincewa da hakan. A haka suka tafi, yayin da ma'aikatan asibitin suka ce duk abin da ya biyo baya kar a dawo musu. Shigar da shi motar aka yi, Faisal ɗin na ƙoƙarin rufewa ya hango Hasna bayan shi, kallon ta yayi da alamun ta matso, ta kuwa matso ɗin cikin kyarma ta kalle shi. Ɗan murmushi ya saki cikin ƙarfin hali yana faɗin, har yanzu kina nan ba? Kar ki damu, zan biya ki duk abin da kika kashe min. Abdallah, bari in yi maka bayani da kaina, ta faɗa tana hawaye. A hankali ya ce, shigo ciki. Da kyar ma ta shigo gaban motar don babu guri a baya. Juyowa ta yi lokacin da Faisal ya tada motar tare da goge hawayenta, ta ce, ka san ina son ka Abdallah, kuma ba zan so. Tsayar da ita yi da hannu yana murmushi, a hankali ya ce, na sani Hasna, amma ke ma ai kin san meye saki ko Hasna? Zaro ido ta yi tana girgiza mishi hannu yayin da idonta ya cika da ƙwalla. Ta ce, no Abdallah, zan yi maka bayani amma yanzu ba sai na warke tukunna ba. Please Faisal, tsaya ta fita, dama ina so na ji ko ta san saki ne, kuma da alama bata sani ba. Buɗe idanu tai tana kallon shi, a hankali ta ce, Abdallah, no please, na shiga uku Abdallah. Idan akwai abin da ya fi shiga uku kin shiga Hasna, wallahi bana buƙatar ki. Muhibbata da yaro na kaɗai nake buƙata, ko da kuwa duka duniya za su juya min baya. Momin Hasna kan Maryama na fita ta fita ita ma a ruɗe, ita kam ta shiga cikin tashin hankali da bata taɓa shiga ba a rayuwarta. Wannan karon bata tunanin za ta bi bayan ‘yar tata, ko da hakan na nufin rabuwarta da Alhaji. Za ta fi so tun duniya a yanke wa Hasna hukunci ba tare da ta je gurin Allah ba. Wannan ce kawai soyayyar da za ta iya nuna mata wannan karon. Police station ta nufa kamar wata mahaukaciya, ta shiga tare da faɗa musu abin da ya faru. Daga farko sun ɗauka mahaukaciya ce, tunda ba sa tunanin akwai uwar da za ta tona wa ‘yarta asiri haka ko ta mata ƙazafi. Daga baya ne suka yarda da ita har suka bi ta ta kai su gidan su Muhibbar, inda suka iske an riga an dawo daga kai yaron. Bincike suka yi sosai yayin da Maryama ta ba su cikakkiyar amsa kamar yadda ta faɗa mata lokacin da ta je. Daga nan asibiti suka je, inda suka iske har lokacin Muhibbar na nan rai hannun Allah, sannan suka koma gidan su Hassanar. Kiran wayarta suka yi, cikin sa'a ta ɗauka tana faɗin, wane ne? A hankali ya ce, Hasna. Yes, ta faɗa da sauri tana kallon motar da su Abdallah suka sauke ta. Ki dawo gidan Alhaji Ahmad, muna son ganin ki yanzu. Cikin tsawa ta ce, kai wane ne? Ni kake commanding na dawo yanzu? Ya ce, kina da idea yin magana, kai wane ne? Girgiza kai yana jinjina rashin kunya da irin tata. Shi kam bai ga abun commanding a cikin maganar shi ba bare har ta ji haushi. Ya ce, ni police officer ne Abubakar Ahmad. Ok, me zan muku, me haɗina da ku? Neman me kuke min? Ta faɗa a harzuƙe. Kin aikata laifi ne Hasna, ya faɗa a hankali. Ta ce, ka gyara kalamanka. Ake suspecting ake, ba a tabbatar ba ai. Jinjina kai ya ce, ok. Ta ce, ina nan zuwa nan da minti 10. Bata wuce minti 10 ba ta iso falon. Wani banzan kallo ta watsa wa momin tata kafin ta juya ga ofisan da ke zaune bisa kujera. Hannu ta miƙa mishi ba tare da fargaba ko ɗar a zuciyarta ba tana faɗin, I am Hasna Ahmad, matar Abdallah, nice to meet you dear. A hankali ya ɗaga ido yana kallon hannunta kafin ya girgiza mata kai ya ce, Officer Abubakar Ahmad. Lumshe ido ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi, a hankali ta ce, darling name. An ba ku drinks? Da mamakin ta tab a zuciyarsa ya ce, I'm sorry, amma ba abin da ya kawo mu kenan ba. Idan ba damuwa za mu iya tafiya da ke station yanzu. Ta ce, no. Ina so na huta ne sannan. Ko ba ku lura da yanzu na dawo daga jinyar Abdallah ba? Shi kam ya fara gazawa da rashin kunya daga dara irin tata ba. Miƙewa ya tsaye fuska a ɗaure yana faɗin, ba mu zo nan don mu ɓata lokaci ba, ki wuce mu tafi. Ba matsala, na san bara a rasa resting chair a ofis ɗin oganku ba. So idan na je can na kwanta, ta faɗa babu alaman ta ji haushi abin da ya faɗa. Ƙara kashe shi ta yi da mamakin ta yayin da ta juyar da kanta tana kallon momin ta, a hankali ta ce, hope bata dake ku ba. Kun san tana da taɓin hankali wanda duk yanayin sanyi yake taso mata. Bata jira amsar ta ba ta ɗauko wayarta ta yi dialing ɗin number dad ɗinta. Ji suka yi tana faɗin, dad, ga police a gidanka za su tafi da Hasnarka.
Cikin karaji ya ce, "What? Me ya kawo su?" Kallon momin ta yi da har lokacin idon take ƙasa tana kuka, sannan ta ce, "Ciwon momi ne ya taso, shine fa ta je police station ta ce wai ni Hasna na kashe yaron Abdallah. Da ko gidan fa bana nan." Da sauri mom ta ɗago tana kallon ta, idon ta tab da hawaye tare da tunanin me Hassanar ke nufi. Wani ciwo ne da ita? Mamakin ta ya ƙaru lokacin da Hassana ta tsuguna gabanta tana faɗin, "Sun baki magani, momi?" Za ta yi magana ta ɗaura hannunta saman bakinta tana faɗin, "Ban ji haushi ba mom, na tabbata inda kina cikin hankalinki ba za ki taɓa wa Hassanar ki wannan sharrin ba. Dr. Abbas zai zo ya ƙara duba ki anjima, kin ji ko? Za ki samu sauƙi insha Allah." Juyowa ta yi tana kallon Ofisa Abubakar ta ce, "Ma iya tafiya yanzu?" Su Abdallah kam da Kawu Ɗalha suka ci karo bakin aikin shi. Kallon Faisal ya yi lokacin da ya nufo injin niƙan yana miƙa mishi hannu haɗe da sallama. "Ka ni ba zan haɗa hannu da kai ba, ko baka ganin baƙin mai ne a hannuna?" Kawu Ɗalha ya faɗa tare da juyar da kai gefe. Gyaɗa kai Faisal ya yi tare da mayar da hannun shi ƙasa, amma don masifa irin ta Kawu Ɗalha sai ya rarumo hannun har da farar rigar shi yana faɗin, "Na yi dogon tunani, bai kamata na ƙi gaisawa da kai ba Faisal. Wataƙil tsohonka omo yake sayarwa, don haka wanki ba ya maka wuya ba, ko kuma dai hajiyarka wanki take bayar muku a kai ma." Yaya Salisu ne ya fito daga cikin gida yana faɗin, "Kamar Faisal nake gani ko?" Shiru ya yi ganin irin iskancin da Kawu Ɗalhan ya mishi. A sanyaye ya ja hannun shi suka bar gurin yana faɗin, "Ka yi haƙuri Faisal." Yana ƙoƙarin shiga gida ya ɗebo mishi ruwa da sabulu ya tsayar da shi ta hanyar faɗa mishi abin da ya kawo shi gidan. A razane ya nufi motar ya buɗe yana kallon Abdallah. "Ya salam," ya faɗa tare da komawa baya ya dafa kanshi. "Garin ya hakan ya faru Faisal? Me yasa baka kira ka faɗa mana ba tun lokacin?" Ya sake faɗa tare da juyawa yana ƙarewa Abdallan kallo. Kafin ya bashi amsa ya ɗaga murya yana faɗin, "Kawu Ɗalha, Abdallah ne ya kawo ya samu hatsari." "Awo Abdallah," Kawu Ɗalha ya faɗa tare da juya masarar cikin inji ya ci gaba da niƙan shi ko a jikinsa. Su duka suka kalle shi, sannan Yaya Salisu kuma ya ce, "Hatsari na ce yayi Kawu Ɗalha. Fatiha kake so na janyo ko me? Na ji ai hatsari Abdallah ya kuma na ce madalla," ya faɗa kamar zai cinye su. "Allah ya kyauta," ya Salisu ya faɗa, sannan ya ce Faisal ɗin ya taimaka su fito da Abdallah daga motar su kai shi gida kafin ya je ya nemo mai ɗauri. Ganin inda ya karye ya kumbura ya tsanwa ya sa Yaya Salisu ya ce Kawu Ɗalha ya taimaka musu su shigar da Abdallah. Takowa ya har kusa da su yana nuna shi da hannu, cikin ɗaga murya yake faɗin, "Ka kiyaye ni Salisu, wallahi ka kiyaye ni, sana'a ta zan bari na zo na kama shi don ina sha-sha-sha, me ka mai da ni? Sakarai sha-sha-sha wanda bai san ciwon kanshi ba ko me? Ko an faɗa maka ni ma sakaran ƙaninka ne wanda ke harɗe gida mace na ciyar da shi ta shayar da shi? Ko ko ni ma sakaran ƙaninka ne wanda zuciyar shi ta mace sai dai ya miƙa hannun mace ta bashi? Ko kwaɗayayyar uwarku ce wacce ta miƙe ƙafafu tana ganin ɗanta a ƙarƙashin mace sai dai ya kawo mata ta miƙe kuturin hannunta ta karɓa?" Wani baƙin ciki ya turnuƙe Abdallah da ke kwance yana jin sa, haka kawai ya ji hawaye na neman zubowa daga idonsa. Wani abu mai ɗaci ya haɗiye tare da lumshe idon shi. A tausashe ya ce, "Please ku bar sa Yaya Salisu." Leƙowa ya ta gilas yana faɗin, "Ba please ba, ko banza zaka kira ni ba zan damu ba Abdallah. Saboda na sa zuciyarka na hannun kare ya cinye ya lamshe, sannan ya yi amai ta cikin tsohuwar kwatar da yayana ya gyara tun kafin ya bar muku duniyar. Banzaye kawai 'yan daudu, kuma wallahi ko bayan raina ka sa wa yaronka Tsalha, Allah ya isa." Daga haka ya juya ya bar gurin yana ta ruwan bala'i. Da ƙyar suka shigar da Abdallah gidan, sai dai fir Umma ta ƙi yarda su aje shi. A cewar ta tunda ya bar asibitin ya wulaƙanta Hassana ya bar zuciyarta, don haka su fitar mata da shi daga gida. Wannan karan kam Yaya Salisu ya yi ruwa ya tsaki ya ce dole Abdallah ya zauna gidan, babu inda zai tafi. Sun kai ruwa rana sannan ta yarda ya zauna, sai dai da sharaɗin babu abin da ya dame ta da shi. Yaya Salisu ne ya nemo mai ɗauri aka ɗaura shi sannan ya biya kuɗin. Ko da ya dawo iske Aisha ta dawo tana zaune gaban Abdallah sai kuka take yi. Shi ma zama yana kallon ta kafin ya ɓalla mata harara yana faɗin, "Idan kuka zaki yi wa mutane ki tashi ki tafi malama. Wallahi na san duk Anty Hassana ce ta janyo komai," ta faɗa tana matsa kwalla. Kallonta yayi ba yabo ba fallasa ya ce, "Waye tambaye ki? Tashi ki ba wa mutane guri na ce." Haka ta tashi sai gunaguni take, sai lokacin Abdallah ya juyo ɗauke da murmushin ƙarfin hali ya kira sunan shi, "Yaya Salisu." Juyawa yana kallon shi ya ce, "Ya aka yi Abdallah?" Limshe ido yayi a hankali yana faɗin, "Don Allah ko zaka je ka gano min halin da yaro na yake ciki?
Ina jin sa sosai a zuciyata, bana so wani abu ya same shi. Ina gudun kar su Hasna su kuma zuwa su karɓe shi. Babu inda zaka je, cewar Ummar riƙe da buta da alamun bayi za ta je. To kawai Yaya Salisu ya ce mata. Gaba tai tana faɗin, duk mutumin da bai san arziki ba wallahi yayi asara. Muhibba kam tana samun kulawa sosai, haka duk abin da ake buƙata na kuɗi Abban Maryama ya ɗauke musu. Duk lokacin da ta farka takan tambayi yaronta. Sai dai a ce bacci yake yana gurin Maryama ko wani daban, saboda ba a son hankalinta ya tashi. Kallon Maryama ta yi ganin duk su Umman sun tafi sallah, a hankali ta kamo hannunta tana faɗin, Maryama, Abdallah ya rabu da ni ko? Kin ga ban taɓa ganin shi ya zo ba. Bayan hannu ta saka tare da share ƙwallon da suka zubo mata. Bata fuska Maryama tai tana faɗin, idan ya rabu da ke sai me? Kin ga kar ki kuma min maganar wani Abdallah. Da sauri ta kalli Maryama idon ta tab da hawaye. Ko me Abdallah ya min ba zan iya fitar da shi da zuciyata ba Maryama, me yasa ba za ki fahimci irin son da nake mishi ba? Don Allah ki kira min shi ko sau ɗaya ne na ƙara ganin shi. Sama da ƙasa ta kalle ta ta ce, ko dai Hasna ta buge ki a kai ne? Limshe ido tai tana faɗin, komai zaki faɗa na yarda Maryama, amma ba zan taɓa daina son Abdallah ba. Harara ta sakar mata tana faɗin, amma dai idan aka ce na fitar da saurayin dolaye ta duniya, to wallahi babu abin da zai hana na fitar da ke Muhibba. Na ɗauka ai ko mai suna Abdallah kika gani sai kin ƙwallafa mishi mari. Mugu, macuci, munafiki, maci amana shine har yanzu kike so Muhibba? Me zaki da mutumin da ya wulaƙanta ki? Me zaki da mutumin da ya tozarta ki? Me zaki da mutumin da bai ɗauke ki mata ba? Kin ga wallahi tun kafin Umma ta jiyo ki, ki fita batun Abdallah don ba za ki taɓa kamo komawa gare shi ba. Wannan duk abin da ya wuce ne Maryama. Zan sake wa Abdallah na rayuwa mai tsafta, ba zan so yaron mu ya tashi a matsayin agola ba. Haka ba zan so na yi rayuwa babu Abdallah ba, don na tabbata mutuwa zan yi Maryama. La to uban wa ya hana ki mutuwar tun ɗazu? Na rantse miki da Allah ba zan ci gaba da tarayya da ke ba muddin baki cire Abdallah a ranki ba. Ni ba banza bace da zan zauna da macen da bata san ciwon kanta ba Muhibba. Haka ni ba banza bace da zan zauna da ƙawar da bata san darajar iyayenta ba. Haka ni ba banza bace da zan zauna da ƙawar da soyayya ta rufe mata ido ba har ta kasa bambance mai kyau da mara kyau. Idan har zaki ci gaba da tunanin Abdallah, to ki goge Maryama a ranki, haka ki amince ki mance da kin taɓa gani ko kin ji mai suna Maryama a rayuwarki. Miƙewa ta yi da niyyar ficewa daga ɗakin, amma ta ji Muhibbar ta kamo hannunta da sauri, cikin kuka take faɗin, ba zan rabu da ke ba Maryama akan Abdallah, haka ba zan yi gigin ɓatawa wacce take so na ba akan mutumin da baya ƙaunata. Ban ɗauke ki ƙawa ba Maryama, ‘'yar uwa na ɗauke ki wacce muka fito ciki ɗaya da ita. Bana tunanin bayan Allah da annabinmu da iyaye akwai wacce nake so bayan ke Maryama. Wallahi na fi son ki fiye da kowa a duniyar mu, kin mani alkhairin da babu wanda ya taɓa min irin shi. Ba ni kaɗai ba, har iyayena suna jin ki a rayuwarsu. Na roƙe ki ki yi haƙuri Maryama, kar ki ce za ki rabu da ni akan Abdallah. Wallahi al'azim na miki alƙawarin ba zan kuma miki maganar Abdallah ba har abada, na bar Abdallah Maryama. A hankali ta juyo ta yi idonta tab da hawaye, tabbas ta san Muhibba na masifar son Abdallah, tana ji a ranta raba ta da Abdallah kamar ta zalunci zuciyar aminiyarta. Bayan hannu ta saka ta share ƙwallon ta, ina ma za ta iya da ta sauya Abdallah hali ko don farin cikin Muhibbarta. Ji take da ana sayan halin kirki babu abin da zai hana ta sadaukar da duniyar Abdallah ta sauya wa Abdallah ko don farin cikin Muhibbarta. Ina ma ana sayan babu abin da zai hana ta sawo wa Muhibba wani Abdallah, sai dai kash babu abin da zai yi cikin abubuwan da ta lissafo. Haka ba ta jin zuciyarta za ta bar ta ta juri ganin Muhibba cikin ƙunci da sai ta bar ta ta ci gaba da rayuwa da Abdallanta. Kuka ta saki da ƙarfi tare da runguma Muhibbar tana faɗin, ina son ki Muhibba, ba zan jure ganin ki cikin wulaƙanci da cin mutunci ba. Don Allah ki yi haƙuri ki bar Abdallah, na tabbata Abdallah zai kawo miki wani Abdallah. Kuka suke kamar ransu zai fita daga jikinsu cikin ƙunar zuciya. Maman Maryama ce ta shigo ta iske su a haka, bata musu ko magana ba, ta juya a sanye ta koma baya. Sai da Umman Muhibba ta shigo ta musu ta sannan suka yi shiru, yayin da ta yi juyin duniya su faɗa mata dalilin kukan su ma, amma suka ƙi. A fusace ya shigo yana faɗin, wane DPO ɗin ne? Miƙewa Ofisa Ahmad yana kallon shi tare da miƙa mishi hannu yana faɗin, ni ne sir. Ka zauna don Allah. Wani banzan kallo ya watsa mishi yana faɗin, har ka isa ka bani hannu mu gaisa wai? Da ni za ka gaisa? Ka san ko ni wane ne? Ɗan murmushi ya ce, bana tunanin akwai wanda ya wuce a gaisa da shi sir.
Ko dan ɗumbin ladar da ke cikin musabahar, amma ka yi haƙuri idan na kuskure maka. Dan ban san ko kai waye ba shi yasa, amma ka faɗa min kai waye. Agogonsa ya gyara yana faɗin, me wanda ya fi kowa kuɗi a cikin garin Kaduna da faɗinta da wajenta. Murmushi ya ce, mutum mai kuɗi a kaf Kaduna sir, ba ma a cikin Zaria ƙauye da ke Kaduna ba. Jijjiga kai Dad yayi yana wata irin muguwar dariya kafin ya juyar da ta gefe guda haɗe da taɓa baki. Ya ce, me zai sa na yi googling bayan ga ka a gabana sir? Mu bar zancen waye kai, me kake da shi? Yanzu dai faɗa min me ya kawo ka nan. Waye ni? Me ya kawo ni? Duk ba su na zo ka faɗa min ba. Na zo nan saboda kashe case ɗin nan da yarinyata. Mu tafi da ita shine mafi sauƙi a gare ka, sai dai idan kai ma mahaukacin ne. Wane case sir? Hasna Ahmad. Oh, idan na ƙi fa? Please get out. Kallon shi yayi da murmushi a fuskarsa, a hankali ya ce, ya yi maka kyau da abin da ka faɗa. Kallon shi ya ido cikin ido, a hankali ya ce, no, baka isa ka bani umarni ba, sai dai ni dole ne ka bi umarni na. Please get out yanzun nan. Dariya ya mai sauti yana faɗin, yaro kenan. Sannan ya juya yana kallon Hasna da ke zaune tana danna wayar ta bisa wani dogon benci, a hankali ya ce, ina Nafisar? A hankali ta nuna mishi wani ofis da ke kallon shi ta ce, tana a can Dad. Please, ina son ice cream. Ok, wanda ya kawo ki shine zai baki Hasna ta yaro. Yarinya na son ice cream, kuma a bisa tsari wanda ya kawo ka police station shine ke ɗaukar ɗawainiyar ka, so a bata abin da take buƙata. Daga haka ya shiga ofis ɗin da ta nuna mishi, a can ya iske wani saurayi zaune da momin yana tambayar ta. Zan ba ku ko nawa ne kuke buƙata, bana so yarinyata ta yi kwanan wahala a nan. Dan murmushi ya ce, Barista Abdallah ai baya karɓar cin hanci sir, ka kiyaye. Ai ba cin hanci bane barista, zan baku kuɗin tayar muku da hankali da mara lafiyata ta yi da kuma kuɗin man da kuka ƙona. Salary ɗinmu ya ɗauke mana duk abubuwan da ka lissafo sir, kuma babu alamun rashin hankali ga matarka. Please ka fita, muna magana da ita ne, ka bani yarinyata. Ba zan bayar ba, mun riga mun shigar da zancen a kotu. Good, mu je court ɗin, idan mun je mun gani da ku waye a ciki, ya faɗa tare da juya yana kallon momin, a hankali ya ce, kin yi daidai Nafisa, ki liƙa wa ‘yarki sharri da kanki ko? Girgiza kai ta yi da niyyar magana, ya yi saurin tsayar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, kar ki ce min komai. Miƙewa ya da sauri ya bar ofis ɗin. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fida M ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.